An gano babban kuskuren da Aminu Saira ya tafka a shirin Labarina. Wani masanin kiwon lafiya Ibrahim Musa ya bankaɗo wasu kurakuran da Aminu Saira ya tafka a shirinsa na Labarina. Ibrahim Musa ya yi magana ne kan Labarina zango na 9 kashi na 12 a ɓangaren da aka nuna hukuncin likita kan matsalar Maryam. Masanin ya ce kuskure ne a ce ita matar ba za ta haihu ba don kawai ita da mijinta suna AS, kuma sikila ba ta jawo ɓarin ciki. Shirin Labarina mai dogon zango da kamfanin Saira Movies shi ne kusan a kan gaba a cikin shirye-shiryen Kannywood masu dogon zango a wannan lokaci. Sai dai kasancewar shirin yana samun miliyoyin masu kallo ya sa masana sun riƙa bibiyar shi domin fashin baƙi tare da gano inda kurakurai suke. Wani masanin kiwon lafiya da ya yi karatu a Jami'ar Kiwon Lafiya ta Kudancin Carolina, Ibrahim Musa ya wallafa wasu kurakuran da aka tafka a Labarina a shafinsa na Facebook. Labarina zango na 19 kashi na 12. Kamar kowane kashi na shirin Labarina zango na 9, shi ma kashi na 12 ya zo da nashi sabon salon, wanda ya ja hankalin jama'a tare da ƙara tamke zaren labarin shirin. An ga yadda jagoran shirin Mai Nasara, Sadiq Sani Sadiq, ya shiga baƙin ciki sakamakon ɓarewar cikin da Maryam (Fatima Hussein Abbas) ke ɗauke da shi. Mahaifiyar Maryam ta yi kalaman da suka ƙara tabbatar da dattakonta na lallai sai dai Maryam da Mai Nasara su rabu madamar haihuwa da za ta zama matsala tsakaninsu. A hannu ɗaya kuma ana hasashen matsalar da Maryam ta samu shi zai buɗe ƙofa ga likita Asiya (Zahra Diamond) ta samu damar auren shahararren mai kuɗi. Likita ya gano kuskure a shirin Labarina. Masanin kiwon lafiya Ibrahim Musa ya nuna damuwarsa kan yadda mai ba da umarni na shirin Labarina, Malam Aminu Saira ke ƙin tuntuɓar masana kiwon lafiya a ayyukansa. Da farko dai Ibrahim Musa ya ce, da farko dai AS da AS idan suka yi aure matar ta samu ciki, suna da yiwuwar samun zuri'a mai cutar sikila kaso 25, kuma ko da jaririn da ke cikin yana da sikila ba zai zama sanadin ɓarin cikin ba.